Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Kwanton Ɓauna, wallafar Nana Halima. Juyawa doctor yayi, ya zare ruwan jikin Asad da ya ƙare, ya ce yanda zai ji daɗin yin bacci sosai, amma bacci a zaune kansa zai riƙe sosai. Babu komai, burin mu yayi baccin shine samun lafiyarsa. Uncle girgiza kai, suka yi mata sallama, suka sauka, ita kuma tana kallon sa yana bacci, idanunsa a limshe. Tana zaune ita ma ruwan ya ƙare, ta cire ta tashi ta ƙarasa inda yake, ta kwantar da shi akan kujerar. Sai ta ji ya riƙe hannunta, zafin jikin nasa ya ragu, zama ta yi ta ɗora kansa a cinyarta. Har lokacin yana riƙe da hannunta, a haka bacci ya ɗauke ta ita ma. Dukkaninsu ƙwalla kiran sallar asuba ne ya tashe su, a tare suka buɗe ido. Ya miƙe daga jikinta yana riƙe kansa da har lokacin yake ciwo, ya kalle ta ya ganta a zaune, ya ɗaga kai ya kalla agogo. Ya sake kallonta ya ce, "Haba Muwaddati, me yasa zaki kwana a zaune?" Kallonsa ta yi, maimakon ta yi magana sai ta kai hannunta wuyansa ta ji babu zafi, ta sake taɓa goshinsa nan ma ta ji babu zafi, amma ba ta yi magana ba. Tashi tsaye ta yi, sai ta yi ƙaramar ƙara ta ce, "Wayyo bayana." Da sauri ya miƙe tsaye shi ma ya riƙe ta ya ce, "Ban san me yasa kwana biyu ba kya kulawa da lafiyarki ba." Bata ce komai ba. Ya riƙe ta har cikin ɗaki ya zaunar da ita, ya shiga ban ɗakin, ya yi alwala ya fito. Ita ma ta tashi ta shiga, ƙafar ta duk ta kumbura saboda kwanan zaunen da ta yi. Alwala ta yi ita ma kafin ta fito har an yi da sallah. Tare suka yi tasu sallar, suna idarwa ta miƙe ƙafa saboda sun mata tsami. Ganin haka sai ya daure ya ƙaraso inda take yana matsa mata ƙafarta a hankali, tana sauke numfashi don ta ji daɗin hakan sosai. Ta ce, "Barka da asuba." Kallon idanunta ya yi a taƙaice ce, "Barka." Jan bakinta ta yi ta yi shiru bata sake magana ba, yana ta matsa mata ƙafar. Kafin ta miƙar da ita, ya kwantar da ita akan gado ya ci gaba da matsa mata ƙafar, sai da ya ga ta yi bacci sannan ya ƙyale ta. Hannunsa ya ɗora akan cikinta, ya ji kamar babu bebin a ciki, babu alamun motsinsa kamar yadda ya saba ji. Ya ɗora hannunsa a goshinta kafin ya tashi ya shiga wanka. Sai da ya gama shiryawa tsaf, don ya ji daɗin jikinsa babu laifi, zuciyar ce dai har yanzu babu sassauci a cikinta. Har zai gota ta sai ya tsaya, tunaninsa ya tafi kan anya ma tana cin abinci kuwa, ya ja ƙaramin tsaki, gashi bacci take yi, balle ya saka ta ci abinci, amma zai dawo an jima ya bata da kansa. Ko da ya fito ya ga robar ruwan da aka cire, sai a sannan ne ya san ita ma an saka mata. Ganin wani a waje daban sai tausayinta ya sake kama shi, domin duk shine silar faruwar komai. Inda baya nuna mata yana cikin damuwa da hankalinta zai fi kwanciya. Yana sakkowa ƙasa ya tarar da uncle da Suhail da ƙannen Abba guda biyu, ganin sa duk suka miƙe aka gaisa. Za su fita uncle ya ce, "Ranka ya daɗe, yana buƙatar cin abinci da magani kafin ya fita." Asad ya shiru bai amsa ba. Uncle ya kuma cewa, "Ina roƙon alfarma mai martaba ya zauna ya sha ko da tea ne." Babu yanda ya iya, haka dole ya zauna aka bashi tea ɗin ya sha. Magani kuma yana sama ba a ɗauko ba. Bayan ya kammala ne suka fita zuwa wajen jama'a. Rauda ta jima tana bacci har ƙarfe 10 na safe, sannan ta tashi ta ji daɗin jikinta ita ma. Wanka ta yi ta saka kayanta wanda suke saman, ta gyara inda ta tashi tana bin ɗakin da kallo. Gani ta yi kamar yayi ƙora, kwana biyu baya samun kulawa yadda ya kamata. Ta girgiza kai ta fito falon, nan ma ta yi abin da za ta iya ta bar sauran. Tana saka hijabi za ta sako ne ta ji motsi, sai ta juya ta gan shi ya shigo hannunsa da cup ɗin tea da kuma ƙaramin bowl. Ya ajiye akan tebul ya riƙo hannunta ya zaunar da ita. Bai ce komai ba ya fara bata tana sha tana kuma cin dankalin har sai ta shanye tea ɗin, dankalin ne bata cinye ba. Ya je ya ɗauko magani ya ballo ya bata ta sha, ita ma ta bashi nasa ya sha. Ya riƙe fuskar ta bai yi magana ba ita ma haka. Har lokacin fuskarsa babu annuri ko kaɗan, gashi ya rame, fuskarsa ta yi ja. Ya cije bakinsa kafin ya ja kumatun ta ya miƙe ya ce, "Ki huta." Ita ma ta miƙe ta ce, "A'a, zan sauka ne, ana zuwa nema na sosai. Ka ga mama bata nan." Kai ya girgiza yana kallon cikinta, sai ya ga yana motsawa. Ya kalli fuskar ta ita ma shi take kallo. Bai ce komai ba. Sai kuma ya yi gaba ita ma ta bi bayansa. Haka aka ci gaba da zaman karɓar gaisuwar Haidar da ta Abba. Har lokacin mama bata farfaɗo ba, haka Aliyu ma. Asad da Rauda su ne suke karɓar gaisuwar jama'a daga garuruwa daban-daban. Ranar da Haidar ya kwana 3, ranar Abba ya kwana 6 da rasuwa. A ranar mama ta farfaɗo jikinta da sauƙi sosai, amma ta ƙi wa kowa magana har 'yan uwanta. Hankalinsu duka ya tashi, kar su je ko ta samu matsalar yin magana ne. Aka sanar da Asad a daren ya taho babu ɓata lokaci. Shigarsa ɗakin sai ta miƙe zaune, ya rutse idanuwansa.
Ganin yadda maman tasa ta koma kamar ba ita ba, ta rame sosai, fuskarta ta koma 'yar ƙarama kamar ba ita ba. Ƙarasawa ya zauna a gefenta, ya riƙe hannunta yana kallon ta ya ce, "Mama, ya ƙarfin jikinki?" Mama ta zuba masa idanu tana kallon sa kafin ta ce, "Ina Rauda, Haidar ya kashe ta ko?" Hankalin kowa ya kwanta, jin maganar ta firta, girgiza kai ya ce, "Tana nan da ranta, mama." Kallonsa ta sake yi ta ce, "Kada ka ɓoye min Asad, idan har ta rasu silar abin da na haifa ba zan yafe wa kaina ba." Ya sauke numfashi ya ce, "Tana nan." Ajiyar zuciya ta yi ta ce, "Alhamdulillah, na gode maka." Shiru ta yi na wani lokaci sai ta fara hawaye ta goge ta ce, "Haidar," sai kuma ta yi shiru bata sake cewa komai ba. Tana ta girgiza kanta ta ce, "Duka abin da na haifa ba su kasance masu albarka ba, sai kai kaɗai kawai. Inda lokacin da nake addu'a ina cewa Allah ya bani masu albarka, duk da haka bata faru ba. A lokacin kawai burina na haihu na kere abokan zamana, ba albarka nake nema ba. A gani na 'ya'yan su ne albarkar, ashe na yi kuskure. Ina ma kai kawai Allah ya bani bai haɗa min da su ba. Mama, kin samu lafiya, za mu iya komawa gida?" Ya katse waccan maganar da take yi ta kalle shi ta ce, "Asad, ba zan sake komawa wannan gidan ba, na bar shi kenan har abada. Wanda nake zaune saboda shi a gidan yanzu babu shi." Kai yake girgizawa yana riƙe hannunta amma bai ce komai ba. "An yi nasarar kama Haidar, ka saka an yanke masa hukunci?" Maganar ta katse shi, ya kalle ta sai yayi shiru bai ce komai ba. Ta ce, "Ka kasa yi masa hukunci ko? Na san dama babu abin da zaka iya yi saboda kana son sa tsakaninka da Allah, amma shi ba ƙaunar ka yake yi ba, baya son ka, baya son abin da kake so. Menene amfanin rayuwarsa ma gaba ɗaya?" Ƙwanƙwasa ƙofa aka yi, hakan ya saka shi ya juya ya ga doctor ne ya ce, "Allah ya ja zamaninka, na zo ne in sanar da kai mai martaba Aliyu ya farka tun ɗazu." Kai ya ɗaga kawai ya fita, ya kalli mama take kallonsa ta ce, "Me ya samu Aliyun?" Bai ce komai ba, ya kalli Suhail da yake bayansa, ya ɗaga masa kai, shi ma ya yi abin da ya yi. Ya fita jim kaɗan sai ga su sun dawo, ana tura gadon Aliyu da yake kai aka shigo da shi ɗakin. Asad ya tashi daga kusa da mama, Suhail ya saka masa kujera kusa da Aliyu. Ya zauna yana kallon sa, shi ma shi yake kallo. Kafin ya kalli Suhail, nan ya gane mai yake nufi ya fita, sai suka dawo da doctor. Doctor ya shigo ya kalli Asad ya ce, "Allah ya taimake ka, jikin nasa da sauƙi sosai, inda muke tunanin gubar za ta taɓa cikin ikon Allah ba ta taɓa ba, sai dai har yanzu akwai ragowarta a cikinsa, za ta dinga yawo a jikinsa lokaci zuwa lokaci, amma da tasirin magani insha Allah zai dawo daidai, amma fa ba yanzu ba." Asad ya girgiza kai, ya yi masa alama da ya tafi. Ya kalli Aliyu da yake kallonsa shi ma kafin ya ce, "Me ya faru? Na san kana magana, faɗa min." Aliyu cikinsa ciwo yake masa sosai, amma ya cije ya daure ya ce, "Na zo duba jikin mama ne. Sai na yi kuskuren ɗakin, zan shiga ne na ji muryar Suhail da matarka suna tattauna yadda za su tseratar da kai daga Haidar." Sai ya yi shiru yana cije bakinsa kafin ya ce, "A nan ne na ji labarin cewa ya gudu daga hannun 'yan sanda, sai kawai na juya na koma gida." Ya sake yin shiru yana sauke numfashi kafin ya ce, "Lokacin da na je na ganka kana karɓar baƙi, sai na wuce zuwa ɗakina, zan wuce ne na ji maganar Haidar ɗin yana waya. Yana so a tabbatar masa da in ka tashi daga fada ka hau sama. Babu jimawa aka tabbatar masa da ka tashi ka hau sama. Kafin ya fito ni kuma sai na riga shi zan wuce na ganka tare da uncle kun shiga apartment ɗin Abba. Ban bari kun ganni ba. A wannan lokacin ne ya sanar da masu tsaron ƙofar ka zuwansa, duk suka bar wajen saboda shi suke yi wa aiki. Ya kamata a canza su da gaggawa. Ganin haka ne ma sai na samu damar shiga wajen, na har saman na shiga ɗakin mai martaba. Na ɗauki alkyabba daidai da wacce take jikinka a wannan lokacin, na zuba wa fuska ta ruwa kamar na yi alwala ne. Aliyu ya yi shiru yana jin numfashi kafin ya ce, "Ina fitowa yana shigowa, bai bari ma na yi magana ba, ya tabbatar min da gubar da zai bani mintuna 30 za ta ɗauke ni zan mutu na bar duniya. Ya kuma tabbatar min da cewa fulanin mai martaba za ta biyo bayana. Bai gama bambance kai ne ko ba kai ba ne, ya shaƙa min poison ɗin ya yi saurin barin wajen saboda kar a gan shi, kuma a wannan lokacin ne kuka shigo ɗakin." Ya yi shiru ya riƙe hannun Asad ya ce, "Ban taɓa yi maka aikin alkhairi ba tun da muke tare ni da kai. Shi yasa na yanke hukuncin sadaukar da rayuwata a gare ka, domin kai ba irin wanda za a bari rayuwarsa ta salwanta a cikin sauƙi ba ne. Idan aka kashe ka, dukkaninmu aka kashe, ko kuma na ce Azara aka kashe gaba ɗaya. Domin samun mai nagarta irin ka kaf danginmu babu, kuma zai yi wahala a samu. Ka ga baka cika wasiyar da Abba ya bar maka ba kenan. Rayuwata ba ta da amfani, taka ita ce mai amfani. Shi yasa na amince na mutu da dai wani abin ya same ka. A baya na yi kuskure babba, a yanzu kuma ina so na gyara kuskuren nawa don na tabbatar bani da mai so na sama da kai a duniya." Ya faɗa hawaye yana sauko masa daga idanuwansa yana kallonsa. Ya sake cewa, "Kamar mu ɗaya da kai, amma zuciyarmu ba iri ɗaya ba ce. Fuskar ce kawai ɗaya amma zuciyar ta bambanta. Kai kana so na, ni kuma burina in cutar da kai.
Kai kana ƙaunata, ni kuma so nake na ga bayanka. Baka so na cutu, ni kuma so nake ka cutu. Dukkan abin da ya faru baka daina kulawa da ni ba. A koda yaushe cewa kake Abba ya jikin Aliyu, kullum sai ka yi min addu'a duk da abin da na yi maka Asad. Dan Allah ka yafe min, ka ji ɗan uwana. Asad ya matsa hannunsa yana jin wani iri a zuciyarsa, ya sauke numfashi. Jin mama ma tana kuka sai ya juya yana kallonta. Ganin kuka take yi sosai ba kaɗan ba. Asad ya ce, mama ba ki da lafiya, dan Allah ki daina kukan nan haka. Ta ce, bari in yi kuka na Asad, kukan ne ya zamar min dole a rayuwata. Komai ya faru da ni da 'ya'yana ni ce sila. Ni ce na janyo, ni ce na sa hakan take faruwa da ni da kuma 'ya'yana. Sakayya ce wallahi. 'Ya'yan da na haifa su ne suke ƙoƙarin kashe ni, su kashe ɗan uwansu wanda yake son su da ƙaunarsu. Wannan wace irin rayuwa ce haka? Mama ta kuma cewa, ina ma da ni da su duka mu mutu, mu barka ka sha iska a duniya, domin dukkaninmu masu laifi ne a gare ka. Ba zan iya irga adadin kuncin da na sanya zuciyarka a ciki ba Asad. Asad ya tashi tsam ya koma inda take ya tsaya ya ce, dan Allah mama. Sai ya yi shiru bai ce komai ba yana kallonta. Suhail ya kalla ya ce, ina so mu tafi da su gida yanzu. Kai Suhail ya ɗaga ya fita, babu jimawa ya dawo ya sanar da shi an shirya komai. Sumul mama da take kuka ita da Suhaima suka riƙe mama ta tashi, aka fito har lokacin kuka take yi. Suhail kuma suka fito da Aliyu shi ma da yake hawaye. Kafin su isa an gyara ɓangaren mama, aka shigar da ita aka zaunar da ita a gefen gado. Asad kuma yana tare da Aliyu, sai bayan an tabbatar an bashi kulawa sannan ya dawo wajen mama. Ya zauna a gefenta, yana so ya sanar da ita rasuwar Haidar, gudun kar gobe a fara yi mata gaisuwa, amma ya rasa da wacce kalma zai yi amfani ya faɗa mata. Hawaye ya share mata ya ce, komai ya riga da ya wuce mama, Allah yana sane da komai, shine ya kaddara faruwar komai. Da kina kwance mama, Allah ya sake karɓar rayuwar Haidar, yau kwanansa 3 da rasuwa. Sake ga tayi tana kallonsa, ya ɗaga mata kai ya ce, ya samu accident ne shine silar rasuwarsa. Ta sunkuyar da kanta ƙasa tana jin ƙirjinta yana sake mugun zafi, amma sai ta daure ta ɗago ta kalle shi ta ce, na ji daɗin hakan Asad, ko babu komai zaka fara sabuwar rayuwa wacce baka yi ba a baya. Hakika kai ɗan baiwa ne, Allah yana bin dukkan maƙiyanka ɗaya bayan ɗaya, yana hukunta su akan lokaci, yana kuma tabbatar masa da cewa shine mai kashewa da rayawa a duk sanda ya so. Allah ya ji kan Haidar. Zuciyarsa ta sake karyewa ya ce, amin ya Allah. Ki yafe masa mama, ni na riga da na yafe masa, dan Allah ki yafe masa. Ya faɗa muryarsa na rawa. Ta ce, ni na yafe masa Asad, ni ma ina fatan ya yafe min a zuciyarsa. Suhaima ya kira don ta kula da ita. Shi kuma ya tashi ya fita, ta sake fashewa da sabon kuka. Bayan kwanaki 2 ya mai martaba ya cika sati 2 da rasuwa, Haidar kuma sati 1. Har lokacin mama da Asad ba su dawo daidai ba. Dan murmushi ya ɗauke daga fuskarsa, kullum fuskar babu walwala, ga zuciyarsa take ciwo, ga jininsa ya ƙi sauka har lokacin. Tsakaninsa da Rauda ma sai dai a kwana a tashi. Shi ma kawai saboda lafiyarta da abin da yake cikinta ne, amma sai su kwanta su tashi bai ce mata komai ba. Ita ma haka, don ta san yana da rauni a zuciyarsa matuƙa, gashi dama ba mai son magana ba ne, shi yasa kawai take masa shiru. Ranar da Abba ya cika sati 2 ranar Juma'a kenan. Ya saka aka fara tattara dukkan dukiyar mahaifinsa ana haɗa su waje ɗaya domin a haɗa kansa don a rabawa magada. A ranar Dr. Khalifa da matarsa suka zo gidan, Ramla aka kai ta ɓangaren Rauda, ta shiga ta same ta a zaune. Tana faɗin, ki ce fulanin tamu dai ta yi nauyi sosai. Rauda ganin wacce ta shigo sai ta tashi da murmushi tana faɗin, an yi abin kunya. Ramla ta zauna tana cewa, baki je ganin bebi ba, gashi ya zo da kansa. Ta yi ‘yar dariya ta ce, gaskiya kam. Kawo shi mu gani, ta faɗa tana karɓar sa tana kallon sa tace, masha Allah, gashi mai kyau kuwa. Ramla ta yi dariya ta ce, na san baki san na zo ba lokacin rasuwar Haidar dan ba a hayyacinki kike ba. Rauda da mamaki ta ce, wai da gaske kin zo? Mutane da dama sai su ce min sun zo, amma wallahi bana sanin sun zo din, kuma wai su ce min mun gaisa. Yanzu da kanki kin zo kuma mun gaisa dan Allah? Ta yi dariya ta ce, wallahi na zo, dama na san ba lallai ki fahimta ba, dan ke ma lokacin baki da lafiya. Shi yasa na ce wa doctor mu sake dawowa dan ya ce min wai mai martaba kamar bai gane shi ba. Rauda ta ce, ikon Allah, ashe dai da gasken na ruɗe. Ramla ta ce, sosai ma kuwa, to ya ƙarin haƙuri, alhamdulillah. Allah ya gafarta musu ya sa sun huta. Rauda ta amsa da amin. A lokacin aka cika gaban Ramla da kayan maƙulashi. Ramla ta ce, ke ma ai haihuwa yau ko gobe. Rauda ta yi murmushi ta ce, ga mu nan dai. Wai dama lokacin bikin nan naki gidan nan kika dawo kenan? Ni ban fahimta ba, kaina ya kulle wallahi. Rauda ta yi murmushi ta ce, bari kawai sis, Abin ne akwai ɗaure kai, idan na sake sanar da ke kan naki zai kuma ƙullewa ne. Ramla ta yi dariya ta ce, to ai haka ake so daman ka dawo wajen mijinka na farko ya fi ka sake yin wani auren. Dariya ta yi kaɗan, suka ɗan yi hira kaɗan kafin a yi wa Khalifa iso ya yi mata gaisuwa, suka fita suka wuce tana ta yi musu godiya. Fitar Ramla babu jimawa, Rauda tana zaune ta ji sallamar jakadiyar mama. Ganin maman a bayanta ya saka ta fara ƙoƙarin miƙewa. Maman ta yi sauri ta ƙarasu ta ce, yi zaman ki daughter, ki daina cewa za ki tashi kin ji. Duk da haka sai da Rauda ta tashi tsaye, mama ta zauna ta riƙe hannunta, ta zaunar da ita akan kujera ta ce, ki daina wahalar da kanki wajen miƙewa da zaman nan. Kin yi nauyi sosai, hakan zai wahalar da ke. Barka da yamma, Rauda ta faɗa tana kallon mama. Mama ta ce, barkan ki daughter, ya ƙarfin jikin naki? Ta ce, alhamdulillah. Ai da mama ta sanar da ni neman da take yi min da na zo da kaina. Mama ta ce, gwara dai ni na zo, ki ta yawo akan hanya daga nan zuwa can ai babu daɗi. Asad nake nema a waya ban samu ba. Gashi ina son magana da shi da gaggawa. Ko yana nan? Rauda sai ta ji wani iri a zuciyarta. Jin wai mama ce take tambayar ta Asad yana nan, sai ta ji nauyi amma bata nuna ba sai ta ce, na san dai yana tare da baki amma ban sani ba ko sun tafi yanzu tunda magariba ta kusa. Mama ta girgiza kai ta ce, na kira shi kuma baya ɗauka, ko za ki duba min shi? Rauda ta ɗago ta kalli maman suka haɗa ido sai ta sauke kai ƙasa ta ce, a yi min wannan alfarmar daughter. Rauda ta rausayar da kai ta ce, alfarma kuma mama, don Allah ki daina faɗa. Mama ta yi murmushi tana kallon fuskar Rauda, a zuciyarta tana faɗin, ashe ba mummuna bace da kyawunta, kawai dai ba ta da haske ne, amma kalarta mai kyau ce sosai. Ga ladabi, dukkan abin da na yi mata kallon take sauke kai ƙasa, inda wata ce ta samu hanyar wulaƙanta ni kenan. Yarinya mai tarbiyya. Rauda jin ta yi shiru sai ta ce, bara na duba, ta faɗa tana miƙewa. Maman ma ta miƙe ta ce, yauwa daughter na gode miki, in kin same shi ki sanar da shi ina jiransa, ta faɗa tana fita. Rauda ta bi ta da kallo kafin ta sauke numfashi, ita ma ta fita zuwa nasa ɓangaren. Tana hawa saman kuwa ta same shi zaune da tarin takardu a gabansa. Tunda aka fara haɗa kan gadonsu gaba ɗaya aka daina ganinsa, ko yaushe yana tare da lauyoyi da alƙalai. Da sallama ta shiga ya amsa bai ɗago ba, ta zauna a kusa da shi fuskarsa a ɗaure. Dan tunda aka yi rasuwa bata sake ganin yayin murmushi ba. Ta ce barka da aiki, kai kawai ya ɗaga mata kafin ta ce, mama ce ta turo ni. Jin haka sai ya ɗago ya kalle ta, sai ya ga fuskarta ta koma ‘yar ƙarama, gashi ta yi ja ta koma wani iri. Ganin yana bin fuskarta da kallo sai ta sunkuyar da kai ta ce, ta ce tana kiran wayarka bata samu ba. Tana son ganin ka da gaggawa. To, ya amsa a taƙaice kafin ta ce, Umma ta kira ni ɗazu ta sanar da ni Rahama ba ta da lafiya har asibiti ta kwanta, yanzu haka tana gida. Ina neman alfarmar zuwa na duba ta idan an bani izinin zuwa. A taushe take magana cikin ladabi babu hayaniya a kalamanta. Sai yake jin daɗi domin tamkar rashin zuciyarsa take haka yake jin kalamanta na shiga ko ina na jikinsa. Jin yayi shiru sai ta ce, in na ɓata maka rai ka yi haƙuri. Ba don mijinta zan je ba, don ita za ni, jini na ce babu yanda zan yi. Fuskar ta ya ɗago suka haɗa idanu da shi, ta saukar da nata ƙasa har lokacin bai mayar da jikinsa ba ya rame sosai. Ya ce idan an idar da sallah ki je amma kar ki jima. Ya faɗa a hankali yana kallon ta. Sai ta yi murmushi ta girgiza kai ta ce insha Allah na kuma gode. Sai ta kuma kallonsa ta ce na biya na gaishe da su umma, wallahi na daɗe ban je gida ba. Nan ma kai ya ɗaga mata alamun ta je. Ta yi murmushi cikin farin ciki. Miƙewa ta yi sai ya riƙo hannunta ya dawo da ita ta zauna. Ya kalle ta ya ce me yake damunki? Babu komai. Bayana ne kawai yake min ciwo kaɗan kaɗan. Bayan shifa, babu komai, ta faɗa a sanyaye ba tare ta kalle shi ba. Shiru yayi na wani lokaci kafin ya ce, me yake kawo ciwon bayan? Ta ce ni ma ban sani ba, haka kawai nake ji yana riƙewa. Sannu, ya faɗa yana kai kiss goshinta, suka haɗa idanu ta sauke kai ƙasa ta girgiza kai. Saman takardu ta kalla, nan ta yi karo da hoton Haidar akan wayarsa. Sai ta yi murmushi ta ɗauke kai ta ce, zan je na sanar da mama saƙonka. Kai ya ɗaga mata ta tashi ta sauka ya bi ta da kallo yana sauke numfashi. Ya san kwana biyu tabbas baya bi ta lamarinta, ba wai dan bai damu da ita ba ne, kawai abubuwa ne suka yi masa yawa. Zuciyarsa kullum sake rauni take yi, sai ya rasa inda zai saka kansa ya ji daɗi. Burinsa a gama rabon gadon nan a bawa kowa haƙƙinsa ya huta da nauyin da yake kansa. Shi yasa ya tsare da komai har sai an kammala. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai.